Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
An kwana tare da wuni guda, ƙabilar Chabo na kashe mu tare da salwantar mana da dukiyoyinmu, amma gwamnatin Adamawa ta kasa kawo mana ɗauki, cewar Hausawan Tinno. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin namu domin jin cikakken wannan labari da muke ɗauke muku da shi. Sannan muna ƙara sanar da ku mabibiya wannan tasha tamu mai albarka cewa kar ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin shirin namu za ku ji cewa an kwana tare da wuni guda ƙabilar Chabo na kashe mu tare da salwantar mana da dukiyoyinmu, amma gwamnatin Adamawa ta kasa kawo mana ɗauki, cewar Hausawan Tinno. A wani jawabin da ɗaya daga cikin Hausawan garin na Tinno da ke ƙaramar hukumar Lamurde a jihar Adamawa ya yi ma manema labarai, ya ce sun yi mamakin yadda aka yi ta kashe su tun wajen ƙarfe 7 na yammacin ranar Alhamis ɗin da ta gabata, amma gwamnatin Adamawa ba ta turo musu jami'an tsaro domin kawo musu ɗauki ba har sai wajen ƙarfe 5 na yammacin shekaran jiya Juma'a. Ya ce an kashe musu mutane sama da 30 tare da raunata kimanin 50, sannan kuma an ƙona musu dukiyoyi tare da ƙwace musu wasu kadarorin. Sannan ko da gwamna Fintiri ya ziyarci Lamurde, bai ƙaraso garin na Tinno ba domin ganewa idonsa irin ɓarnar da aka yi mana. Kawai ya tsaya ne a hanyar inda mutane suka yi gudun hijira. Idan mai sauraro dai bai manta ba, mun kawo muku labarai dangane da wannan al'amari da yake faruwa a garin Tinno da ke ƙaramar hukumar Lamurde a jiya. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari da muka kawo muku, za ku iya ziyartar jaridar Rariya da ke kan shafin Facebook domin tabbatar da sahihancinsa. Alhamdulillahi, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Masoya wannan tasha tamu mai albarka, muna ƙara godiya da jinjina a gare ku da kasancewarku tare da mu. Sannan muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu ta Duniyar Fim TV cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.